Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba a ƙarƙashin TV ɗinku wanda za ku turo tsokaci ko albarkacin bakinku gami da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni, za mu karanta da yardan Allah. Kafin nan zan gabatar da abokan aikina tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Ina ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da ranar Alhamis, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wayewan gari, barkanmu da safiyar yau tare da Alhaji Yaya Barista, da fata kowa da kowa waye gari lafiya. Masu kallo, muna muku fata alheri, muna fata kowa da kowa waye gari lafiya. Zai tsokaci ne akan ziyarar da shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio ya kai can wato ainihin ƙasar Burkina Faso, musamman ranar Talata da ta gabata, wacce in kika duba Julius Maada Bio shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ne, wato ECOWAS, wanda shine shugaban da yake ci a yanzu. To amma idan ka duba kuma ziyarar da ya kai, ya je ya ziyarci shugaba Kyafta Ibrahim Traore, wanda ya samu kyakkyawan tarba a wannan lokaci. Kuma in kika duba alaƙar da ke tsakanin wato wannan ƙasa da ita ainihin wannan ƙungiyar da shi shugaban wannan ƙasa ta Saliyo yake jagoranta. To kin ga hakan na nuni da cewa domin sun tattauna akan batutuwa masu jan hankali sosai, batutuwa masu matuƙar muhimmanci, domin biyo bayan ziyarar tasu akwai kuma wato tattaunawa da suka yi ta sirri tsakanin su su ya su, wanda ba lallai ne wato 'yan jaridu su kusanci wannan waje ba. To amma wasu labarun sirri na bayyana cewa sun tattauna ne akan yadda za a yi a bunƙasa wato ainihin tattalin arziki tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, da kuma wato sha'ani na tsaro, da kuma abin da ya jibanci dai wato zirga-zirga da kuma wato tattalin arziki na waɗannan ƙasashe guda biyu. To kin ga idan ka duba akwai alaƙa da ke wato ainihin tsami tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, musamman bayan wannan Burkina Faso akwai Mali da kuma wato jamhuriyar Niger, waɗanda idan kika duba wato hakan na nuni da cewa da so samu da zai yiwu waɗannan shugabanni guda biyu, ko in ce waɗannan ƙasashe guda biyu, ya zamana cewa ainihin an haɗa kai na ganin cewa an samar wato ainihin mafita guda, ko wato ainihin yadda za a yi a samar da abin da zai wato kawo waɗannan ƙasashe wato ci gaba, musamman ɓangaren tattalin arziki ko kuma al'amari na tsaro. Kin ga wato tsamin dangantaka da ke tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, wannan ƙungiya ta ECOWAS da waɗannan ƙasashe guda uku, bai hana wato ainihin Kyafta Ibrahim Traore ya tarbi shi Julius Maada Bio a cikin ƙasarsa ba. Hakan na wato nuni da cewa idan babu alaƙa ta wato tsaro, akwai kuma alaƙa ta wato ainihin tattalin arziki ko wato abin da zai kawo wa ainihin ƙasashen guda biyu wato ainihin ci gaba. To wannan ziyara dai muna fatan cewa ba lallai ba ne ainihin ya ta'allaka iya wato jamhuriyar, a iya wato Burkina Faso, da fata cewa wasu ƙasashe kamar wato jamhuriyar Niger da kuma Mali su ma za su yi ƙoƙari na ganin cewa wato ainihin an haɗa kai, ba iya ma da shi shugaban wannan ƙungiya ta ECOWAS ba, ba iya wato da shugaban wato Saliyo ba, ba iya da shi za a kulla alaƙa ba, ya zama cewa wasu mambobi na cikin wannan ƙungiya ya zama cewa an haɗa kai domin ganin cewa an farfaɗo da tattalin arziki. Idan ma ba za a mayar da hankali ta ɓangaren tsaro ba, ya zama cewa ɓangaren tattalin arziki dai an yi ƙoƙari na ganin cewa an haɓaka na waɗannan ƙasashe guda uku, waɗanda a yanzu hakan kika duba akwai boda ko in ce iyakokin da suka wato ainihin rurrufe ga wasu ƙasashe makota, wanda hakan yana haifar da durƙushewar tattalin arziki a cikin waɗannan ƙasashe. To muna fatan cewa ba iya wannan ƙasa dai wato ainihin wannan ziyara za ta ta'allaka ba, da fatan cewa wasu ƙasashe wanda mun san cewa akwai tsamin dangantaka tsakanin su da shi shugaban wannan ƙungiya ta ECOWAS, ko in ce wannan ƙungiya ta ECOWAS, da fatan cewa su ma za su wato ainihin yi koyi ga hakan, za su yi ƙoƙari na ganin cewa an yi wato ainihin an haɗa kai na ganin cewa an ƙulla alaƙar da tafi dacewa na haɓaka tattalin arziki tsakanin waɗannan ƙasashe. Ba lallai ba ne ya ta'allaka da wato ainihin ita wannan ƙasa ta Burkina Faso. Wannan al'amari a taƙaice da shi yau na waye gari da shi a daidai wannan lokaci.
Madalla Abdulaziz Garba, fatan mu kenan. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutu Abdullahi da Abdulaziz Garba, sauran yan uwa da abokan arziki. Masu kallo da sauraro, muna gaishe ku da fatan alheri a duk inda kuke a faɗin duniya.
Abin da na tashi da shi shine wato nasarar da ainihin wato ake gani an fara samu a yankunan su Bakori da Kankara. A kwana-kwanan nan aka yi zaman sulhu a ƙaramar hukumar Bakori da kuma su Kankara da ainihin wato wasu local government a jihar Katsina. Ainihin wato shi, ya sunan shi, wanda ake kira da Malam Isiya, wanda yana ɗaya daga cikin jagororin kwamandojin 'yan ta'adda, wato yana ɗaya daga cikin wanda ya dogon bayani a wajen ainihin wato zaman sulhun da aka yi. Da aka yi, ya yi alkawarin cewar ainihin wato dama shine ma babban kwamanda da yake jagorantar wannan ɓangare na 'yan ta'adda. Ya yi alkawarin cewar duk mutanen da suke a hannunsu za su sake su bisa yarjejeniya na sulhu na zaman lafiya da suka yi su da mutanen Kankara da Jibiya da kuma ainihin wato wasu yankuna na jihar Katsina. To a hali yanzu haka, yawwa, wannan foton da Adamu Sa'adu ya saka, foton da, yawwa, wannan foton ranar da aka yi wannan zaman ne ainihin wato tsakanin su. Ga Ado Aleru nan yana shine ya duka, shine yake a gefe, wanda yake ainihin wato suka yi zaman sulhu, ga chairman na local government da dai sauransu dai wanda suke tare. To a jiya ya sako mutum 28 a cikin ainihin wato jerin wato mutanen da ya yi alkawarin cewar zai sako su. Kuma sun yi alkawarin cewar duk mutanen da suke hannunsu wanda suka yi garkuwa da su za su sako su ɗaya bayan ɗaya. Jiya sun sako mutane 28, shine foton farko. Yauwa, ga Ado Aleru a tsakiyansu, wanda yake shi ma wanda yake lokaci an taɓa yin sulhu da shi, ya zo ya warware wannan. Ko a wajen wannan zaman ya faɗi dalilin da ya sa ya warware wannan sulhun ɗin. To yanzu kuma sun ɗauki alkawarin cewar ba za su warware ainihin wato musamman wannan sulhun da aka yi da mutanen Kankara ba. To yanzu ainihin wa'annan foton farko da Adamu Sa'adu ya saka, wa'annan mutanen da suke a zazzaune, to su ne ainihin wato mutanen farko mutum 28, yauwa ga su nan, wa'anda ainihin wato shi wannan kwamandan 'yan ta'adda ya fara sakowa. To kun ga wannan ita ce nasaran da muke ganin wato tana cikin wato yin sulhu. Yau inda ba a yi sulhu ba, ba a yi zaman sulhu da su ɗin ba, wa'annan mutane cikin biyun ɗaya, imma sai an biya kuɗin fansa su sako su, imma kuma su kashe su. Cikin biyu za a yi ɗaya. To amma sanadiyan wannan sulhun gashi sun fara sakin ainihin wato mutanen da suke hannunsu. To ni a nawa ganin wannan kam ci gaba ne, kuma wannan nasara ce ainihin wato ga mutanen wannan ƙaramar hukuma ta Kankara. Kuma mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya yi alkawarin cewar ainihin zai tallafa ma mutanen wa'annan yankuna da ainihin wato suka yi sulhu da 'yan ta'adda, zai tallafa masu da ainihin wato ababen more rayuwa. Haka zalika su kansu 'yan bindigan ɗin da suka aje makamai, su kansu za a tallafa musu, za a inganta rayuwansu. To kun ga wannan ɓangaren gwamnati kenan. Har kullum muna maganan cewar faɗan da ya fi ƙarfinka ka mai da shi wasa, wanda gwamnatin tarayya, Nigeria Army sun kasa yaƙan wa'annan mutanen. To mutanen gari su kuma ba za su iya yaƙan su ba. To ina mecece mafita? Sai suka bullo da yin sulhu tsakaninsu da wannan 'yan bindigan domin su zauna lafiya. To kun ga wannan local government ɗin, muna fatan cewa za su ci gaba da samun zaman lafiya, kuma wanda an fara sako mutanen ɗin, wannan akwai alama wato za su cika alkawarin da suka ɗauka na zaman lafiyan ɗin. To muna fatan hakan ɗin ya ɗore insha Allahu, domin tashi hankali ko kashe-kashe da zub da jini ba abu ne wanda zai kai mu gaba ba, sai dai ya karar da mu. To sulhu kuma da zaman lafiya da yarjejeniya ainihin wato abu ne wanda yake da kyau. To muna fatan dukkansu su ci gaba da mutunta wannan yarjejeniya da suka yi, abu ne wanda yake mai kyau. Yawwa.
Amin, madalla. Mun gode. Wannan na ji zai shiga daga cikin batunmu wanda za mu tattauna. To ni dai ɗan abin da na tashi da shi a yau, na tashi ne da yadda wato bakin haure suke mutuwa a kodayaushe, wanda halin yanzu dai mutane 54 ne suka rasa rayukansu a ranar Litinin kenan a ƙasar Tunisia a cikin wato ruwa, wanda suka kasance za su tsallaka zuwa wato ƙasar Turai. A hakan ne wato kwale-kwalensu ya nitse da su a cikin ruwa har ya kai ga wato Daga cikinsu dai akwai mata guda takwas, amma guda ɗaya ce kaɗai ta tsira daga cikinsu, domin a halin yanzu akwai 'yan uwanmu na ƙasar Kamaru wanda har daga ciki ɗaya daga ciki ma ya kasance tare da matarsa ya kasance a wannan hatsarin ɗin, wanda kuma su ma wato ajali ya rutsa da su. Muna dai fatan cewa Allah ya ji kansu, kuma matasanmu su yi haƙuri, su yi ƙoƙari su zauna a wato ƙasashensu, domin a gaskiya matasa suna mutuwa, har ya kai ga zaka ga ma yaran mata su ma su ce idan mazajensu za su tafi, su ce za su bi su, su bar yaransu su tafi, kuma su je ba su dawowa, su je su rasa rayukansu. Wanda a gaskiya kamata a yi taka tsantsan, a san cewa duk inda kake, idan Allah ya ce za ka yi arziki, za ka yi wannan arzikin, ba za ka taɓa tsallakewa ba. Fatanmu dai Allah ya sa kar kuma mu dinga rena wato sana'o'in hannu, domin a gaskiya wasu suna rena ɗan abin da suke da shi, su ce sai lallai abin da 'yan uwansu suke tafiya ƙasashen Turai, idan aka turo musu hotuna, su ma suna gani suna sha'awa, su ce za su tsallaka. Wannan muna kira dai da ya ce mu yi haƙuri da abin da muke da shi da abin da kuma Allah ya bamu. Allah kuma ya ji ƙan magabatanmu, Allah ya sa kuma 'yan baya su gane su tsayar da tafiya, wato tsallaka tafiya ƙasar Turai. Za mu shiga batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne akan ƙasar Najeriya, yadda kowa dai ya san yadda harkan ƙasar Najeriya ke ciki a halin yanzu, inda sama da mutane 50 ne aka yi garkuwa da su a cikin kwanakin nan a jihar Zamfara da ke wato arewa maso yammacin ƙasar Najeriya. Waɗannan dai sace-sacen mutane da dama na sake tayar da tarzoma a yankin da tuni rikicin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ya durƙushe tare da daƙile yunƙurin tattaunawa da wasu al'ummomin yankin. Wannan garkuwa da mutane ya biyo bayan wasu hare-hare akai-akai a yankin, a yayin da ake fuskantar ƙaruwar tashe-tashen hankula. Wasu al'ummomi a jihar Katsina da ke wato maƙwabta da su suke, su ma suna dai ƙoƙarin ganin sun sasanta da ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai kamar yadda dai ya kamata a halin da ake ciki. Ba karon farko ba ne muke samun rahotannin cewa an yi garkuwa da mutane. A hakan ma a jihar Zamfara kwanakin baya mutane mun samu labarin cewa an yi garkuwa da mata 18, daga ciki har da ƙananan yara, wanda a halin yanzu dai mutane 50 ne aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Mun ga yadda dai shi gwamnan jihar wato Zamfara yake iya ƙoƙarin ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci a wannan jiha, amma abin har ila yau dai an kasa cimma matsaya ɗaya, domin a gaskiya wadda kuma kwanakin baya mun gan da ya fito ya yi maganan cewa har ila yau dai ya yi magana da jami'an tsaro da cewa ba a ba su daman wato da za su shiga ko kuma su kawo ƙarshen ta'addanci ko kuma 'yan ta'addan da suke cikin dajukan wato jihar Zamfara ba. Akan dai wannan batun za mu tattauna tare da abokan aikina. Yaya Barista, me za ka yi cewa game da wannan batu dai na ƙasar Najeriya? A koda yaushe muna da labarin cewa an yi garkuwa da mutane ba ɗaya ba, ba biyu ba, 10, 50, 100, fiye da hakan. To a halin yanzu na 'yan kwanakin nan mutane 50 ne aka yi garkuwa da su a jihar.
Maimunatu Abdullahi, idan ana maganan garkuwa da mutane a Najeriya, a North, arewa maso yamma, ni kaina fa abun nan fa ya shafe ni. Duba ganin cewar wasu suna ga ina maganan 'yan bindigan nan ko ina maganan harkan ta'addancin nan ko kaza, suna ga kaman ba haka ba. To domin abun da ya shafe ni ne, wanda yake mun kanmu mun ɗanɗana zafin abun, wanda yake mun fuskanci wannan matsaloli ta ɓangare daban-daban, kuma daga ɓangaren dabbobinmu, abun da ya shafi sata, ɓarayin shanu, kuma daga ɓangaren kidnapping 'yan uwanmu ko kuma ƙanwana ma da muke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda yake sai da muka biya kuɗi kusan miliyan 3 da wani abu aka barta. Wannan abun da ainihin wato kullum muke maganan cewar, kuma wannan abun da ya faru, ya faru a jihar Neja ne, a Mariga. Neja, Zamfara, Sokoto, Katsina, ainihin wato jihohi ne wa'anda suke fuskantar wannan hare-hare na 'yan bindiga, kuma group ne daban-daban.
Asali group ɗaya ne, sai suka yaɗu, sai suka zamanto kwamandoji daban-daban. Yanzu haka kwamanda shi kansa wato Bello Turji, wanda yake shi ne ainihin wato ya addabi jihar Zamfara. To amma misali a jihar Neja akwai kwamandojin wanda 'yan bindiga wa'anda ainihin wato al'umman gari ko kuma gwamnati, wasu ɓangare na gwamnatin jihar Neja suka yi sulhu da su, wanda yake su sun zauna lafiya. Haka zalika wani ɓangare a Sokoto, haka zalika ɗazu yadda na yi bayani wasu ɓangarori a jihar Katsina. Haka zalika a jihar Kaduna, kar manta da jihar Kaduna a hanyar Birnin Gwari izuwa har Kontagora, har Mariga, har wannan hanya dai tun daga Mondo, kai dai tun daga Kawo Kaduna har izuwa Birnin Gwari, har izuwa jihar Neja, domin hanya ɗaya ce. Wannan yanki ya addabi, ya kasance cewar 'yan bindiga suna cin karensu ba babbaka a wannan yankin ne. Jihar Zamfara jiha ce dama asali harkan kidnappers ɗin a nan ta soma. Wato kamar yadda Boko Haram ne ta fara a Maiduguri a Borno State, ta yaɗu ta shiga Yobe, ta shiga Adamawa, ta ɗan shiga Gombe, ta shigo Kamaru, Chadi da Niger. To haka harkan kidnappers ya soma a wannan yankin ɗin, ya soma a jihar Zamfara. Jihar Zamfara kuma wannan al'amari ya ɗan fara farowa tun zamanin ainihin wato Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura, har izuwa aka zo gwamna Muhammad Bello Matawalle ya yi shekara 4, har izuwa yanzu shi gwamna Dauda Lawal Dare. Abubuwa ne wanda suke an kasa gane ma kan al'amarin ɗin, duba ga ganin cewar gwamnoni ba su da hurriya, yani ba su da dama, ba su da iko akan Nigeria Army, ba su da iko akan police, ba su da iko akan DSS, jami'an tsaro gaba ɗaya ba su da iko a kansu. Federal ce take da iko da wannan jami'an tsaro. Kuma shugaban ƙasa shi ke naɗa ainihin wato Chief of Army Staff, hafsan hafsoshi, akwai masu ba shugaban ƙasa shawara da dai sauransu dai. A jihohi akwai kwamishinonin tsaro wanda gwamnoni suke naɗawa, amma ba su da wata fawa wanda za su iya yin aiki. Shi yasa gwamnonin nan, Katsina ce ta fara, gwamna Dikko Radda ya fito da akwai wanda ake kira wato vigilante civilian JTF kamar a Borno, wato community, wato wanda ainihin wato za su taimaka ma jami'an tsaro wajen yaƙan 'yan ta'adda. Kusan 2,000 da wani abu a jihar Katsina aka yaye su, aka ba su mashina da motoci da sauransu. To amma wa'annan ɗin suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma ba su iya wato ya kasance cewar sun iya yaƙan wa'annan 'yan bindigan yadda ya kamata ba. Gwamna Dauda Lawal Dare yana ta kuka akan cewar ya kafa kyamarori, ya kafa na'urori a cikin ɗakinsa, a falonsa, a fadansa, yana ganin yadda 'yan bindiga suke zirga-zirga, suke shiga da fita, suke ta dabdala akan hanyoyi. In ya gaya ma jami'an tsaro su ce ba ba su umarni daga Abuja ba. To kun ga wannan abu ne wanda yake a gaskiya abu ne wanda yake Najeriya wato akwai matsala. Domin ba mu san a ina matsalan take ba. Zamanin marigayi Muhammadu Buhari ana cewa shi ne ya ƙi yaƙansu, kaza, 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 kaza. Yanzu Bola Ahmed Tinubu ya zo, muna tsammanin cewar shi zai yaƙi wa'annan mutanen ɗin, domin ana ga kaman zai nuna ba bambancin ƙabila ko addini ko ɓangaranci, ba ɗan ɓangaren ba ne, ba kaza ba, duka abun da ya zamanto kaman gwanda jiya da yau. To, sauran jihohin nan mafi akasari sun fara samun ƙwarya-ƙwaryan zaman lafiya. Kuma ni ina jinjina ma al'ummomin wa'annan yankuna, kin gane, da ciyamominsu da suke ɗaukar ragama, ba ruwansu da gwamnatin tarayya, tunda gwamnatin tarayya ta kasa yi masu komai. Shekara da shekaru ana kashe su. To me ya kamata su yi? Ba su da makamai, ba su da ƙarfi, ba su da komai. Sai su ce to tunda mutanen nan fa mun san su, sun san mu, mu da su kar ta san kar ne, mun san su, sun san mu, mun san inda suke. Mutanen nan mu neme su, mu yi zaman sulhu mu da su, mu yafe masu, su yafe mana. Kin gani ba? Abin da yake faruwa a jihar Katsina kenan. Shi yasa ɗazu nake maganan cewar abin da ainihin wato Adamu Sado ya nuna ɗazu, irin farkon mutanen da aka fara saka. Kin gani ba? To, tunda gwamnati yawa ga sunan irin wa'annan farko yanzu an yi ma ke da gani, kin ga wannan wani a nan, kin ga wannan tsoho ne, kin ga ga sunan guda biyu tsofaffi ne, kin ga ga wahala, ga yunwa, kin ga ga yara, ga mata, duk sun fita daga hayyacinsu. Kin gani ba?
Kin ga ɗaya foton ɗin, shi ya kawo su bakin hanyar nan, ya fito da su, ya kawo su. Yawwa, kin ga har da microphone, kin ga wannan TV ne, kin ga wannan Katsina Reporters ne. Katsina Reporters ne wannan gidan, wannan TV online ne. Kin gane? To wannan TV nasu a wajen zaman sulhu na sasancin ɗin, su ne ainihin wato na ga sun yaɗa a yanar gizo a Facebook. Kin gane ba? Wajen su ne na ga bidiyon. Kin ga gashi nan yana tare da cowboy, hulan soja. Kin ga su magazine da suke a jikinsa. Kin ga ga su nan yanda suke riƙe da manyan makamai. Ga ogan nan, shi bai da bindiga a hannunsa. Shi Ado Aleru shine ogan su gaba ɗaya. To yanzu kin ga ga ciyaman nan a kusa da su, kin ga ga ciyaman nan wanda yake riƙe da wayan nan, shine ciyaman na local government ɗin Kankaran kenan, kin gani ba? To kin ga ga su nan, waɗannan mutanen gari ne, ga kujeru, ga waye. Kin ga yanda suka zauna suka yi zaman sulhun nan. Yanzu ya ɗauki alkawari zai sako ainihin wato mutanen da suke hannunsu. Gashi ya sako wa'annan mutane, ya fara sako wa'annan mutane. To kin ga wa'annan akwai alamu mutanen garin nan da suka yi sulhu da 'yan bindiga nan, akwai alamu sun samu nasara. Menene sun samu nasara? Dama cika sharaɗi, cika, me ake kira, cikan tabbatan sulhu, cika sharaɗin sulhu, yarjejeniya, cika sharaɗin yarjejeniya da aka yi. Sun yi yarjejeniya akan cewa duk waɗanda suke a hannunsu na wannan garin gaba ɗaya za su baro su. To tunda gashi yanzu kuma sun fara barin su, to kin ga wannan shine abun da dama su al'umma wannan garin suke buƙata, ko ba haka ba? Shi abun mamaki, a bidiyon Ado Aleru da ya magana, na ji inda ya maganan cewa lokacin da ya tada wancan sulhu an kama ɗansa na cikinsa. Ya ce ya yi magana da kwamishina tsaro na jihar Katsina, ya yi magana da mai ba gwamna, yawwa gashi nan shine mai dariya nan, shine na tsakiyar nan. Ya ce ya yi magana da mai ba gwamna shawara ta fannin tsaro, ya yi magana da kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, ya yi magana da, abun mamaki dai, ɗan ta'adda ɗan bindiga, ya yi magana da duk jami'an gwamnati ta yadda za a bar ɗansa. Abu ya ci tura, ba a bar ɗansa ba, jami'an tsaro ba su bar ɗan nashi ba. Lokacin da aka kama ɗan nashi, na ga interview da DSP Gambo Isa ya yi da shi, kai da gani dama ka san ma ɗan shi ne, suna kama, wani yaro jen hakan nan. To shi ya sa shi kuma ya ɗauki matakin ainihin wato komawa bindiga, ɗaukan bindiga, domin menene? Ya nuna masu cewar sai ya yi ramuwan gayya saboda ɗan shi da suka kama.
Shekarun da ya dinga kama mutane, ya dinga kashe mutane, wannan ba daɗi.
Ina gaya maki, Maimunatu Abdullahi, ba an bar su ba ne. In ana maganan wai 'yan gari sun yi sulhu da 'yan bindiga, shin hakan ake buƙata? Ai ba wai hakan ake buƙata ba, kin gane ba? Amma menene, Hausawa suka ce fa faɗan da ya fi ƙarfin ka, ka mai da shi wasa. Su 'yan garin nan ba za su iya yaƙar wa'annan 'yan bindigan ba. Don Allah ku ga wajen zaman sulhun nan, shi wannan mai wanda ya saka cowboy, magazine sun fi 10 a ƙirjinsa. Ga bindigogin da suke, magazine sun fi 10 a jikinsu. Kun ga makamai, na ga bidiyon da suka zo da manya-manyan bindigogi masu sharbin bullet. Ko jami'an tsaro ba su da makaman da suke da su. 'Yan sanda da sojojin da suke a wannan yankin ba su da wannan makaman ɗin. Kin gane? To tunda Nigeria Army, gwamnatin tarayya ta ƙi yaƙansu, ba wai ta kasa ba ne ba fa. Ba wai ba a san inda suke ba. Lokaci ɗaya, cikin lokaci kaɗan, Bola Ahmed Tinubu in ya ga dama za a tada jirage, za a ƙona su, za a babbake su. Amma mecece matsala? An ƙi yaƙansu ne. Jihar Zamfara, ni ina ba al'umman jihar Zamfara shawara, wallahi su bi sahun jihar Kaduna da Neja da Katsina. Kin gane ba? Domin menene? Sun fara ganin ainihin wato 'yan Kaduna ko 'yan Katsina sun fara ganin alfanun sulhun da suke yi da su. Kin gani ba? Ni ba wai na ƙi ko ba na so a yaƙi wannan mutanen ba. Ni ana ganin ya kamata a ce an yaƙe su, an gama da su gaba ɗaya. To amma mecece matsalar? Tunda an kasa, gwamnatin Najeriya ta ƙi yaƙan su. To mu kuma talakawa ba za mu iya yaƙan su ba. To sai mu ɓullo da hanyoyin da mu za mu samu zaman lafiya tare da su. Shine kawai mafita, domin babu yanda za a yi gwamnati tana kallo ana ci gaba da kashe al'umma, ana ci gaba da kidnapping ɗin mutane, ana ci gaba da kashe mutane, ana ci gaba da wannan. Kar a ga wai fa a ƙarya a ce wai wa'annan mutanen 'yan bindiga nan, mun san matasan Fulani nan su ne suka fi yawa, amma babu wanda babu shi a harkar kidnappers ɗin nan, babu wanda babu hannunsa a harkar kidnappers ɗin nan. Kuma harkar kidnappers ɗin nan fa babu wanda suka bari, babu wanda suka bari. Fulani ma ba su bar su ba.
Fulani ma da suke a ƙauyuka a wasu yankuna, masu shanu duk sun kwashe shanunsu.
Sosai.
Fulanin da suke a cikin gari, in sun zo sun kai kan mai uwa da wabi a cikin gari, sun buɗe wuta, ai bindiga ba ta bambanta Bahaushe ko Inyamuri ko Babarbare da Bafulatani. Duk kashewa suke, babu wanda ya tsira a hannunsu. Kin gani? Ni kaina ƙanwana, ai mu Fulani ne. Ƙanwana an je an same ta a gidan mijinta, an zo kama mijinta, ba a samu mijinta, suna da shanu. Ba a samu mijinta ba, aka tafi da ita, kusan kwana 45 ta yi a hannunsu. Kin gani? Babban yayanmu da ya je kai kuɗin, shi ma suka kusa kashe shi. Shi ma suka kusa kashe shi, in ba don Allah ya sa ma kwanansa a gaba, shi ma da sun gama da shi. Kin gani ba? Ai sun san su ma Fulani ne ai. Ai ba maganan wai Fulani ko kuma ba maganan kabila ba ko wani abu, ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne. Kuma su wa'annan mutanen babu wanda suka bari. Muna da kawunmu, ina da kawuna, kawunmu ne wanda yake kawunmu ne, ya mahaifiyarmu ne, su suka kashe shi. Yan bindigan ne suka kashe shi. Kin ga irin wannan abubuwan menene? Wato ba wanda suka bari. To amma na irin wannan garin, ai garin duk local government da kika ga sun yi sulhu da yan bindiga, waye gaya wa mutane a'a wannan garin a ce gaba ɗaya 100% Hausawa ne? Ƙarya ne. Ba wai a ce wai local government guda sun yi sulhu da yan bindiga a ce wai Hausawa, ƙarya ne. Ba wai Hausawa ba ne. Me ma'ana zan ce ba wai Hausawa ba ne? Ba wai Hausawa ne kaɗai suke a wannan garin ba, babu wanda babu shi a wannan garin. Fulanin akwai su, Bare-barin akwai su, babu ƙabilan da babu ita a irin wannan garin ne. To su suka haɗa ainihin wato mutanen wannan garin, wannan ƙabilun da suke a wannan garin, suka ce gwanda mu yi sulhu da 'yan bindigan nan, domin menene? 'Yan bindigan nan ba su bar mu ba. Ba su bar mu ba, kuma kashe mu suke, kuma kama mu suke. In sun zo kamin su, babu wanda ba sa kama mu. Wai don sun zo kame, don sun zo kidnapping, wai ko kai, ko za in kai magana madaran saniya ne zai zuba a bakinka, sai sun kama ka. Ba wai kai wai ka yi Filatanci ko ka yi wani abu, sai sun kama ka. Kin gani ba? To shi ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne. Kullum ba ma goyon bayan sulhu da ɗan ta'adda, ba ma goyon bayan wato wannan yarjejeniya da ɗan ta'adda. Amma mecece matsala? In za a yaƙi ɗan ta'adda, a yaƙe shi a gama da shi, shine mafi a'ala. Shine abin da ya kamata a yi ma ɗan ta'adda. Kin gane ba? To amma na wa'anda ya kamata ɗin su ɗauki mataki a kansu sun ƙi ɗaukan mataki a kansu. Wa'anda ya kamata su yi hukunta su, su yi maganin su, sun ƙi. To sai ya kasance cewar al'umman gari ya zama dole ne su su lalubo ma kansu hanyar da za su zauna lafiya a daina kashe su. Shi yasa nake ba al'umman jihar Zamfara, ya kamata al'umman jihar Zamfara su bi sahu. In ba ku manta ba, Bello Turji an taɓa yin sulhu da shi. Ina tabbatar maku komawan Bello Turji ruwa sanadin sojojin Najeriya ne. Sojojin Najeriya su ne suka yi sanadiyan komawan Bello Turji ruwa. Menene? Mun san duk abin da ya faru a wannan lokacin. Bello Turji da suka zo suka yi sulhu da shi, Bello Turji mun gani bidiyon ya yawo, ya ce zai goyi bayan jami'an tsaro, duk wani ɗan ta'addan da yake a Zamfara ba wanda bai san shi ba, ba kuma dabar da bai sani ba, yawanci wasu ma duk yaran shi ne. Kin gani? Ya ce zai taimaka ma jami'an tsaro Najeriya, sojojin Najeriya, duk ɗan bindigan da ya zo zai yi sulhu da su, bismillah. Wanda ya ƙi aje makami, Bello Turji zai jagoranci jami'an tsaro, za su je za su yaƙe su. Kin gani ba? An yi wannan sulhu, Maimunatu Abdullahi, muna sane ba ba mu sani ba, bai fi wata 1 zuwa 2 ba, sojojin Najeriya, Bello Turji ana suna a gidansa. Sojojin Najeriya da helicopter suka kai hari a kan gidansa, suka kashe matansa, suka kashe 'ya'yansa, suka kashe iyalansa. Bello Turji ya fito ya yi magana, wannan bidiyon kuma ya yaɗu, wannan harin da sojoji suka kai. Ya ce gwamnatin Najeriya ta munafunce shi, sojojin Najeriya sun munafunce shi, ya yadda a zauna lafiya, ya ce zai taimaka masu yaƙi 'yan bindiga domin Zamfara ta zauna lafiya. Yanzu kuma sojoji sun je sun kai hari a gidansa, sun kashe matansa, sun kashe 'ya'yansa. Saboda haka wannan sun munafunce shi, sun saɓa yarjejeniya. Saboda haka shi ma ya koma ruwa, ba zai bi yarjejeniyar sulhu ba. Shi yasa kika ga Bello Turji har izuwa yau, har izuwa yau ba yi sulhu da shi ba. Duk da dai a ƙarƙashin jagorancin su Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, Dr. Ahmed Gumi suna jagorantar yin zama da shi a yanzu haka, suna jagorantar yin sulhu da shi, domin har an yi maganan cewar an fara barin wasu mutane. Kin gani ba? To amma daga wancan shekaran ɗin, Izuwa yanzu inda an tabbatar da wannan sulhun, iya adadin mutanen da Bello Turji ya kashe a wannan tsakanin, da wa'anda ya kama, da wanda ya launata, ya talauta, ya tsiyata, ya yi kaza, ya kassara su, mutum 100 nawa ne? Mutum 100 nawa ne? Inda a ce an mutunta wancan an zauna lafiya, ai hakan ɗin da bai faru ba.
Sosai.
Kin gani? To duk da yanzu ya fara nuna cewar za a yi sulhu, ni fa wanda sojojin Najeriya sun iya yaƙan wannan 'yan bindigan, ina ba al'ummomin wannan garin na farko su ci gaba da addu'a Allah ya musu maganin wannan 'yan bindiga.
Shine kaɗai.
Na biyu, in sun ga da dama yanda za su yi sulhu da wannan 'yan bindiga, wallahi su yi sulhu da su, su zauna lafiya. Babu abin da ya fi masu in ma abu biyun nan. Ba za su iya yaƙan su ba, ba su da makaman da za su yaƙe su. Ba su da iko, ko gwamna bayi da ikon da zai tura jami'an tsaro ko police ya je ya yaƙi wannan 'yan bindigan. Civilian JTF, 'yan ƙato da goron da aka cire, ba za su iya yaƙan su ba. Kin gani? Sai 'yan kurkusa kurkusa yaran su suke yi wannan, amma ba za su iya yaƙan manyan ba. Kin gani ba? To in dai muddin aka yi sulhun ɗin za a zauna lafiya, to ni ina goyon bayan su. Saboda menene? Kamar yadda na faɗa da farko, faɗan da ya fi ƙarfin ka, ka mai da shi wasa. Gwamnati ce ya kamata, gwamnatin tarayya ya kamata ta yaƙi wannan mutanen, kuma ta kasa. Gwamna Dauda Lawal Dare da Dr. Ahmed Aliyu na jihar Sokoto, Uba Sani na Kaduna, Umar Bago, gwamnan jihar Neja, da shi kansa Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina. Kin ga Uba Sani yanzu haka da shi kansa Umar Bago, ai suna maganan cewar su suna yin, domin shi Uba Sani na ji da bakinsa, gwamnan Kaduna, akan cewar ya kafa kwamiti da za su yi sulhu da 'yan bindiga nan. Domin menene? Da bakin Uba Sani, gwamna mai ci, gwamnan jihar Kaduna, ya ce hunda yaƙansu ya gagara, to ya kafa kwamiti yadda za su yi sulhu da su, gwamnan jihar Kaduna mai ci. Saboda me? Ya san bayi da iko akan 'yan sanda, ya san bayi da iko akan jami'an tsaro, ba zai iya sa su su yaƙe su ba, kuma daga sama an ƙi a sa su su yaƙe su, ko ba haka ba? To me ya kamata yi? Sai ya kafa sulhun yadda za a yi sulhu da su, ya kafa kwamiti yadda za a yi sulhu da su, a zauna lafiya. Kowa ya san an samu ƙwarai-ƙwaren zaman lafiya a Birnin Gwari. Gaba ɗaya duk Kaduna rankatakaf, jihar, ya ake da suna, Zaria North, Zaria, ainihin wato Igabi zuwa Birnin Gwari, wannan yankin su ne suke fuskantar harkan 'yan ta'adda, amma watanni nan sun samu zaman lafiya. To kin ga ni ina goyon bayan haka, hunda an kasa yaƙan su, jama'an gari su lalubo ma hanyar su, kuma jama'an gari in za su iya yaƙan su fa, in za su iya yaƙan su fa babu laifi. In za su iya yaƙan su babu laifi, su yaƙe su. Kin gane? Amma in kun san ba za ku iya yaƙan su ba, to kawai in an samu hanyar sulhu, a yi sulhun ɗin a zauna lafiya. Shine kawai gaskiyar magana. Yawwa.
To, madalla, Abdulaziz Garba, kai a ganinka me za ka yi cewa game da wannan al'amari dai na ƙasar Najeriya? Ba karon farko ba ne, a koda yaushe muke samun rahotannin cewa an yi garkuwa da mutane, musamman ma a jihar Zamfara.
To, magana gaskiya, kamar yadda kika ce, ba karin farko ba ne, an sha sauraron wato rahotanni waɗanda suke da nasaba da garkuwa da mutane da kuma kashe mutane tare da tambayan kuɗaɗen fansa. Mafi yawan lokuta kuma yana faruwa ne a yawancin karkara ko in ce a ƙauyuka, wanda hakan kuma yana zamana cewa ba ɗaukan mataki a kai. Idan ka duba kuma abun da yake faruwa a karkara ko in ce a ƙauyuka baya faruwa a cikin birane, a inda an san cewa akwai wato zirga-zirga, akwai ababen more rayuwa, akwai waɗanda ainihin ba lallai ba ne abin ya yi tasiri, ko in ce idan suka aikata hakan za su yi galaba ko za su yi nasara da sauransu. Shi yasa aka fi ta'allaka idan ka duba kan ainihin a ƙauyuka, wanda idan ka duba mafi akasarin ƙasashe ma nahiyar Afirka, a ƙauyuka abin wato ainihin tsaro ya yi ƙaranci sosai. Dalilin da yasa ba a mayar da hankali. To da ya zama na cewa ana mayar da hankali, da wasu abubuwan ɗin za su ragu, ko da ana yi tsakani da Allah ne da zuciya ɗaya, da abubuwa za su ragu. Yanzu an yi garkuwa da mutane 50 a jihar Zamfara. Kuma garkuwan da aka yi da mutane 50 ya biyo bayan waɗanda ainihin aka sace, kada mu manta, a masallaci akalla 40, waɗanda kawai sun zo ne kawai ibada, da misalin ƙarfe 5:30 aka zo aka yi garkuwa da su, wanda har ila yau ba a bayyana mana sakamakon wannan garkuwa ba, ina aka kai su, shin wani mataki aka ɗauka, an gano waɗanda suka yi wannan aika-aikan ne, wani irin wato ainihin mataki aka ɗauka, shin akwai fitowa ne na gwamnati akan abubuwa makamantansu, ko shi gwamna akwai wato wasu abubuwan da dai ainihin aka kaddamar na ganin cewa za a Kawo ƙarshen al'amarin koko an ɗauki fansa kan waɗanda aka yi garkuwa da su a masallaci. To kin ga duk abu ne da yawanci yana wato sanya ayoyin tambaya, wanda kuma mutane na tambayan zukatansu, ya za a yi a ce yau an je an dawo tsawon shekara da shekaru 'yan ta'adda na cin karensu babu babbaka a ƙasar tarayyar Najeriya ba tare da ana bayyana mana sakamakon da ake ɗauka kansu ko kuma matakin da ake ɗauka kansu ba. Maimuna Abdullahi, a kowace ƙasa a nahiyar Afirka, idan ya zama na cewa ana mayar da hankali koko ana ƙulla alaƙa mai ƙarfi da wacce mun san cewa ita ce kusan ummul aba'isin taɓarɓarewar tsaron da muke fuskanta a ƙasashen nahiyar Afirka, musamman idan ka duba ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa har ila yau ba a san dalilin da ya sa wato take da alaƙa mai ƙarfi da ƙasar Faransa ba. Kuma idan ka duba kwanakin baya, akwai ainihin sanarwa ko in ce fitowa da wannan ƙasa ta Faransa ta yi akan cewa akwai wato ainihin ƙudiri da za a ƙaddamar, musamman yadda za a dinga haƙar ma'adinai a wannan wato ainihin jiha ta Zamfara, ta yadda ainihin al'ummar wannan wato ainihin ƙasar ta Najeriya za ta amfana da wannan haƙar ma'adinan, kuma ita ma ƙasar Faransa za ta samu ita ma nata kaso a cikin wannan al'amari. Kin ga abin bai yi tasiri ba, wanda wato ainihin fitowar da al'umma suka wannan lokaci da kuma wato ƙorafi akan wato ainihin wannan mataki, hakan ya sa wato an janye wannan wato ainihin tsari ko in ce wannan mataki. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bata ƙaddamar da wannan mataki ba. Kin ga da yau an ƙaddamar da wannan mataki, ba ma ɓangaren taɓarɓarewar tsaro ba, har da ma ɓangaren satan albarkatu cikin ƙasa za a fuskanci a ƙasar tarayyar Najeriya. To yau an je an zo, wanda ya kai ga wannan jiha ta Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohi a ƙasar tarayyar Najeriya da take fuskantar taɓarɓarewar tsaro. A kwanaki gwamnan wannan jiha Dauda Lawal ya fito ya yi ƙorafi, ya wato ainihin magana da babbar murya, wanda mun san ba karo na farko ba ne da gwamna yake fitowa yake wato nuna damuwa kan ire-ire waɗannan abubuwa. Gwamnoni da yawa suna nan waɗanda mun san cewa suna wato iya ƙoƙarin su na ganin cewa sun kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu a cikin jihohinsu. Amma shi Dauda Lawal Dare, idan ka duba, ya bayyana ainihin da babban murya, ya fito a hukumance ya bayyana cewa ai yana iya ƙoƙarinsa, yana ba da umarni ga waɗanda ainihin ya ga cewa ya fi cancanta ya ba da umarni, musamman jami'an tsaro, akan wato ainihin abin da suke ƙaddamarwa na yau da kullum na ta'addanci da kuma wato kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu. A koda yaushe idan ya buƙaci wato da su kawo ƙaimi, da su kawo wato ainihin gudunmawa na wato ainihin kare al'umma, sai ya zamana cewa suna ba shi amsa, ai wato hukunci daga sama yake, sai an ba su umarni tukunna daga Abuja, sannan za su yanke hukunci da sauransu. To kin ga idan ya zamana cewa, Maimuna Abdullahi, ai ana tafiyar da ƙasa a ire-iren wannan tsari, dole ne za a fuskanci ƙalubale, dole ne za a fuskanci taɓarɓarewar tsaro, wanda wai sai an jira tukunna sai gwamnati ta ba da umarni. Yanzu an kai matsayin da ana zantawa ne da 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda waɗanda mun san cewa sun kwashe tsawon shekara da shekaru, Maimuna Abdullahi, suna kashe mutane, suna hallaka mutane, suna garkuwa da mutane, suna yi wa 'yan ƙananan yara fyaɗe, suna aikata abin da ba shi kenan ba. Yau an waye gari wai ana wato neman yadda za a yi a zanta da su, a tattauna da su, yadda za a amince da su a cikin al'umma. Maimuna Abdullahi, babu yadda za a yi a ce kai ka riga da ka san cewa aikata shi da kisa wanda yana faɗa ko da yaushe, ya zama cewa an aminta da kai a cikin al'umma. Najeriya ta riga da ta san cewa gwamnatin ƙasar tarayyar Najeriya ba karo na farko ba ne ake sulhu da 'yan ta'adda, kuma a ko da yaushe da aka yi sulhu ana bayyana mana cewa suna komawa cikin ruwa, suna komawa gidan jiya, suna tafiya aikata abin da ba shi kenan ba. To me yasa idan aka zo aka yi sulhu da su, idan suka koma ba ɗaukan mataki akan wannan abin da suke yi? Ba ɗaukan mataki idan ya zama cewa an yi sulhu da su kuma sun amince a farko za su zauna cikin al'umma, kuma ya zama cewa sun koma gidan jiya, kuma ya zamana ba a ɗaukan mataki idan suka koma ɗin. Ba za a ce mana ba a san inda suke ba, ba za a ce mana ga maɓoyarsu ba, ba za a ce mana ba a san maɓoyarsu ba, ko ba ga inda wato ainihin suke aikata abin da ba shi kenan ba. Ba za a gaya mana haka ba. Dole ne zai zamana wato a bayyana wa duniya cewa tunda an amince an yi sulhu kuma sun koma yadda aka bayyana wato sulhun da aka yi, a bayyana mana cewa ga inda suka koma kuma ga matakin da aka ɗauka. Kamar ai shiga musulunci ne misali. Yau nan mutum zai musulunta, zai shiga cikin addinin musulunci. Addini ya halatta idan yau ka shiga musulunci kuma ka koma gidan jiya, ka koma ruwa, me hukuncinka? Shine a kashe ka, ko ba haka ba a hallaka ka. To makamancin waɗannan ne 'yan kashe-kashe. Yau idan ya zama cewa hukuncinka, matsa aikinka shine kashe-kashe, shine sace mutane da kuma wato tambayan kuɗaɗen fansa tsawon shekara da shekaru, lokaci guda an amince da kai kuma an san cewa yau ka balle ka koma gidan jiya. Maimuna Abdullahi, shine matsalar wato ainihin mafi dacewa shine a kamo ka, a nemo inda kake, a hallaka ka, a yanke maka hukunci daidai da abin da ka aikata. Abin da muke fuskanta ne a ƙasashen nahiyar Afirka yanzu, da ya zama na cewa ƙasar tarayyar Najeriya ta sasanta da wasu ƙasashe, mun san abin da wasu ƙasashe makota ta wato wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya ta suke fuskanta, su ma suna fuskanta taɓarɓarewar tsaro, wanda a yanzu hakan nan rashin jituwa ko tsamin dangantaka ya kai ga ba su neman yadda za su yi su kare Al'umma cikin ƙasar su koko su kawo ƙarshen ta'addanci da suke fuskanta a cikin ƙasar su, saboda tsamin dangantakar da yake tsakanin su. Me yasa tsamin dangantakar da yake tsakanin waɗannan ƙasashen makota da Najeriya da ita wannan ƙasa ta Najeriya? Saboda ita wannan alaƙar da take tsakanin wannan ƙasa ta Najeriya da ƙasar Faransa. Babu yadda za a ce har ila yau ƙasar Najeriya da wasu ƙasashe irin su Ghana, su Ivory Coast da wasu ƙasashe kamar su Senegal har ila suna da alaƙa da Faransa, kuma ya zama cewa za a samu ingantaccen tsaro na ƙin ƙarawa a waɗannan ƙasashe. Bai zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu idan ka duba, akwai ai wato wani tsari da yanzu ƙungiyar, in kika duba ƙungiyar, ƙaramar ƙungiya ta AES da ta haɗa Mali, Niger da Burkina Faso, bayan wato ƙaddamar da wasu dokokin da suke na yau da kullum, ai akwai zaman da suka yi. Idan muka duba a ranar, musamman a ranar Litinin da ta gabata, akwai zaman da suka yi, musamman wato ministoci na shari'a waɗanda suka yi zama a Yamai, kuma zama ne wato ainihin da yake da nasaba akan yadda za a yi a kafa kotu wato ainihin da take hukunta manyan laifukan yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku. Wato ya kai matsayin da ana gani kamar wato waɗannan ƙasashe guda uku za su ma ɓalle ne ga wato ainihin wannan ƙungiya, wannan wato kotu ta hukunta manyan laifuka ta ICC ko CPI, ta yadda za su kafa wannan wato ainihin tsari na tsaro na bai ɗaya, ta yadda su ya su idan ya zama na cewa mutum ya yi laifi, ya aikata abin da ba shi kenan ba, za su hukunta shi a cikin wannan kotu. Ta yadda idan ka duba wato abu ne da idan ya zama na cewa akwai alaƙa ko in ce akwai wato haɗin kai tsakanin waɗannan ƙasashe, abu ne da zai iya tasiri, Maimuna Abdullahi. To hakan bai zai iya tasiri ba idan ya zama na cewa har ila yau akwai wasu ƙasashe a nahiyar Afirka da suna wato tallafa ko in ce suna haɗa kai har ila da wasu ƙasashe a Turai na ganin cewa wai da niyyar za su kawo musu wato ƙarshen ta'addanci ko ƙarshen tsaro a cikin ƙasa. Abu ne da bai zai taɓa yiwuwa ba, ko da yaushe muna faɗin haka. Idan ya zama na cewa hakan ya yiwu, Maimuna Abdullahi, to za a samu biyan buƙata, za a samu mafita, ko za a samu raguwar ta'addanci a ƙasar tarayyar Najeriya. Ƙasar tarayyar Najeriya, musamman jihar Zamfara, Maimuna Abdullahi, a kwanaki akwai labarun da suka bayyana da suke nuni da cewa mutane sun kai akalla 75 waɗanda suka hallaka, waɗanda sun wato ainihin sun fito ne ba don komai ba, sun fito ne domin zuwa gonaki, domin zuwa ayyuka kamar yadda suka saba na yau da kullum, wanda ya kai ga an fito an yi wato garkuwa da su, an kama su, an je an ajiye su a wasu wuraren da ba a san wato inda suke ba, kuma ana tambayan kuɗaɗen fansa. Tun wannan lokaci an kashe na kashewa a cikin su, Maimuna Abdullahi, wasu daga cikin su kuma an ba da kuɗaɗen fansan, kuma an wato ainihin yi belin su, wasu sun koma gida. Kuma har ila yau wannan jiha ita ce take fuskantar wannan ƙalubale. Yau nan idan ya zamana an waye gari ana tattaunawa da 'yan ta'adda ko ko 'yan fashi ko ko 'yan bindiga waɗanda sun kwashe tsawon shekara da shekaru suna ta'addanci, Maimuna Abdullahi, idan ya zamana cewa ana tattaunawa da su, to idan ka duba dole ne wasu za su fara tunanin wato ainihin da ba shi kenan ba, za su fara sawa kansu lallai akwai wato ainihin hannu na gwamnati akan tallafa wa 'yan ta'addan da suke na yau da kullum. Domin idan ya zamana cewa yau nan gwamnati ta amince, ko da gwamnati jiha ce ko da gwamnatin tarayya ce ta amince da zantawa da 'yan ta'adda, lallai zai sa mutane waswasi, zai sa wa mutane a cikin zukatan za su san cewa lallai gwamnati tana da hannu. To yau idan ya zamana cewa gwamnati ba ta so a tuhume ta ko a zarge ta da cewa tana da hannu akan ta'addanci da ake fuskanta a ƙasar tarayyar Najeriya, dole ne za ta hukunta, ta bayyana wa mutane cewa ai gashi Allah ne ke bayyana su. Idan yau Allah ya riga da wato zai hukuncinsa ta kowace irin hanya yana iya yin hukunci. Yau Allah ya fito wato ya bayyana waɗannan 'yan ta'adda sun fito yau da kansu kwansu da kwarkwata sun bayyana cewa za su ajiye makamai kuma suna buƙatar yin sulhu. Allah ne ya riga ya bayyana maɓoyinsu kuma ya bayyana cewa za su fito a wannan lokaci. To me yasa gwamnatin tarayya ba za ta yi amfani, ko in ce gwamnatin jihohi, ko in ce gwamnoni ba za su yi amfani da wannan dama su san cewa Allah ne ya turo su kuma za a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata ba? Bai zai zama na amince da irin waɗannan wato ainihin a cikin al'umma ba. Kullum ina faɗin wannan, idan za a yi mulki, za a yi wato ainihin kare rayukan al'umma, za a kare dukiyoyinsu tsakani da Allah, ya zamana cewa an mayar da hankali kuma an yi ne tsakani da Allah. Kada ya zamana cewa an yi da son zuciya da son kai, wanda yawancin shi yake kawo mana koma baya ko yake kawo mana taɓarɓarewar ta'addanci ko tsaro a cikin wato ƙasashen nahiyar Afirka. Muna fatan cewa gwamna ainihin Dauda Lawal, a koda yaushe mu kam ni ina gani wato ƙoƙarin shi biyo bayan gwamna wato ainihin Zulum, waɗanda su a koda yaushe suna wato iya ƙoƙarin su, suna yi a fili, suna yi a ƙasa ana gani. To amma idan ya zamana cewa an kai matsayin da wallahi wai ana jira ne sai gwamnatin tarayya, ana a koda yaushe jira wai sai ita ta ba da umarni, ta ba da damar wai za a yi wato ainihin ƙaddamar da wani abin da yake da nasaba da kare dukiyoyi ko kare rayukan al'umma, abu ne da za a ci gaba da komawa baya. Ko da yaushe muna kiran wannan, muna fatan cewa gwamnoni za su haɗa kawunan su a ko da yaushe suna Ƙoƙarin yin hakan, wanda a yanzu ma sun ci gaba suna wato ƙoƙarin ganin cewa koko sun ma haɗa kan kawunansu, amma har ila yau ba san tasirin da yake yi ba. Muna fatan cewa za su ƙara ƙaimi waɗannan gwamnoni na wato yankin wato arewacin Najeriya, za su yi ƙoƙari na ganin cewa sun ci gaba da ƙara ƙaimi a haɗa kawunansu na yaƙan ta'addanci da kuma kira na yadda za a yi a samar da mafita koko wato ainihin ƙarshen ta'addanci da ake fuskanta a ƙasar tarayyar Najeriya. Ko da yaushe muna kira ga hakan. Kuma akwai ƙungiya ta Miyetti Allah, har ila yau kira take yi, tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke fuskantar ƙalubale a ƙasar tarayyar Najeriya. Ana sace musu dukiyoyi, ana sace musu shanu, ana sace musu abubuwa na wato ainihin more rayuwa da sauransu. Ta kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ya za a yi ainihin, me yasa ba za a ba su damar yadda su ma za su yaƙi kansu, za su wato kawo wa kansu mafita akan abin da suke fuskanta na yau da kullum ba? Har yanzu ba ba su dama ba. Yau da ya zama na cewa ana mulki ne tsakanin da Allah, za a ba su umarni, za a ba su dama kamar yadda wasu gwamnoni suke fuskantar wannan ƙalubale. Da za a ba su dama, za su yaƙi kansu, za su nemi yadda za su yi su wato ɗauki mataki a hannunsu ba tare da sun jira wasu jami'an tsaro sun zo sun kawo musu wato ainihin ɗauki akan abin da suke fuskanta na yau da kullum ba. Ana tauye hakkin al'umma, ana tauye musu kuma dukiyoyinsu. Har ila yau kuma gwamnati ba abin da take faɗi akan haka.
Madalla Abdulaziz Garba, kun dai ji yadda muka tattauna game da ƙasar Najeriya, sanin kowa yadda al'umma suke cikin halin ha'ula'i a jihar Zamfara ko kuma na ce a arewa maso wato yammacin ƙasar Najeriya, wanda a kodayaushe ake garkuwa da mutane kamar dai wato kaji. To za mu je mu saurari sirrin gida, injiniya idan ka shirya. Masu kallo da sauraro, ga lokacin sirrin gida. Injiniya zai sanya muku lamba a ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku iya turo naku sirrikan. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikumussalam. Please nake so. Akwai wanda ke so na, yana zuwa gidanmu fira. To matsalar last week sai ya ce mun wai bai taɓa gani na babu dogon hijabi ba har ƙasa ba, kuma wai yana so ya ganni sosai babu hijabi. Ni kuma sai nake ganin kamar bai da hakkin hakan. Please ku bani shawara. To dai kun ji wannan baiwa Allah cewa wani ne yake zuwa hira wajenta, inda yake cewa shi tun da yake zuwa bai taɓa ganinta da wato sai a kodayaushe yana ganinta da dogon hijabi har ƙasa, yana so ya ganta sosai kenan babu hijabi. Shine take tambayan shawara, shin ya dace hakan ko yaya? Barista Yaya, sai ka ba mu wannan matashiya shawara ko?
Okay. Akwai hanyoyin da malamai suka ce, muddin kana neman mace da aure, akwai guraren da suka halatta, suka dace ka gani. Akwai kuma guraren da ba su dace ba. Ƙafafuwa da hannaye suna daga cikin ababen da suka dace da fuska. Wannan ɗin, yani, ya ake kira, wato fuskanta da hannayenta da ƙafafuwanta. Me ƙafafuwanta? Wato me ake kira, daga idon sawunta zuwa ƙasa. Wannan gurare a zamanin Sayyidina Umar aka ce akwai wani sahabi ya je neman wata da aure. Daga baya ita ma haka kullum a rufe, sai ya kasance cewar Sayyidina Umar ya ce ya ba da umarni ko ya tambaye ta cewar ta buɗe, ya ake kira, wato ta ɗan ɗaga zaninta, wato ya ga, ya ake kira, ƙafafuwan, yawwa, daga idanun ƙafafuwanta zuwa ƙasa. Wannan kam shari'a ta yarda da shi, amma ba wai a'a za ta tuɓe ta zo tsirara ba, ko ta zo daga ita sai brassiere, ko kuma a'a kaza kaza. Ke kanki yar uwa, in ma niƙaf kike yi, domin akwai irin mata ustazan nan wanda suke yin, saurayi ya zo soyayya a wajensu, sai su saka niƙaf,
Su saka niƙab, ba ka ganin komai sai ido, ba ka ganin komai sai ido. Wasu kuma su saka har da safan hannu da ta ƙafa. A wannan kam bai dace ba. Wannan kam malamai suka ce kam yana da kyau middin za ta, ana maganan aure ne kuma iyaye sun amince mashi ya nemi aurenta, an riga an amince, to yana da kyau ya kasance cewar ya ga tafin hannunta, ya ga yani fuskanta, ya ga wato ƙasan kafafuwanta. To middin in dai haka take rufewa, to ina ga ta nan kam yana da gaskiya, yana da kyau ya kasance cewar ta bayyana mashi da wannan abubuwan ɗin. In kuma a'a ba haka ba ne, domin ta ɗan ba da abun a dunƙule. In kuma a'a ba haka ba ne, tana saka, domin akwai matan da suke saka irin manyan hijaban nan, ita sai ta yawo a cikin hijaban, a cikin hijabi, yawwa, a cikin hijabi ne. Shi kuma wataƙila ina ga irin samari nan ne wanda
Injiniya ya ga irin shi jiya ai.
Shi kuma Adamu ko?
Injiniya Adamu Sabo.
To, shi kuma wataƙila wato irin matasan nan ne da suke so wato su ga wato ƙiran kwalban Coca-Cola ne, su ga dirin mace, wato ta ɗan dai saka dai kaya dai wato dai na tsaka-tsakiya wanda ɗan jikinta dai zai ɗan nuna, wataƙila irinsa ne, ko kuma a'a, wataƙila tana saka shi ne har ya ja ƙasa. In kina saka shi ne har ya ja ƙasa, kina niƙab, kina saka safa da abubuwa, to wannan bai dace ba. Ya kamata ki bayyana mai da fuskanki, kafanki da hannunki domin ya gani. Wannan kam yana da gaskiya. In kuma a'a, yana so ne wato ki ɗame jikinki ne, ya ga full model ɗinki ne, ya ga wannan ɗinki ne, to gaskiya bana goyon bayan wannan. Wannan kam bai dace ba. Ya haƙura sai lokacin da ya aure ki zai ga komai da komai a bayyane a tattare da ke. Wannan kawai shine shawaran da zan baki. Kuma yana da kyau ya kasance cewar ba za ki rasa malami. Shawaran da za mu baki a nan duka ba zai wadace ki ba a taƙaice. Ba za ki rasa malami a unguwanku ko a garinku ba. Ki je ki samu wannan malamin, ki zauna da shi, ki gaya mashi ga abin da yake faruwa. To wannan malamin zai zana maki, ya jayo maki ayoyi da hadisai, zai zana maki yanda ya kamata, abun da ya kamata saurayi ko mai neman aurenki ya gani a jikinki, zai zana maki kuma abun da bai dace ba ko bai kamata ba. Wannan shine kawai a taƙaice.
To, madalla, Abdulaziz Garba.
To, ni magana gaskiya, sirrin gidan dai gashi yadda ya zo, ya zo ne a taƙaice, a dunƙule, bai yi bayani dalla-dalla wani iri, ba ta yi bayani dalla-dalla wani irin ainihin bayyanan fuskar yake so ba.
wani iri, yake ɗan a ɓoye
Zai yiwu watakila ɗan daidai yake so, zai yiwu kuma kawai yana so ya dinga ganin ta cikin ƙananan kaya ne, yadda zai dinga dai irin abin nan sura dai ya dinga bayyana da sauransu. Akwai wasu mazajen dai suna da wannan ɗabi'a, zai yiwu hakan ne. To amma kuma wasu mazajen zai yiwu watakila irin waɗannan matayen ne waɗanda a ko da yaushe ga suna a cikin hijabi, suna rufe fiskokinsu, niƙab, komai ba ganin komai dai tattare da su, ko tafin hannun ma wani lokacin ma sai kayi kamar kana yi. To zai yiwu watakila idan dai ire-iren waɗannan ne, to yana da dama ya yi ƙorafi. Watakila yana so dai kawai ta dinga sa ɗan daidai yadda ɗan fuskan dai za ta dinga bayyana, wanda addinin Musulunci dai ya halatta ga hakan. Amma wai duk baki ɗaya, gaskiya abin da sai a hankali, wanda shi zai fito ya yi ƙorafi. Akwai waɗanda, a'a, waɗanda wasu ba su damu ba. Kaga kamar shi watakila yana so yadda zai dinga ɗan ganin fuskar, yawwa, abin da zai aura, yana da hurumi, yana da dama. Ko da ni ma in na zo zance zan buƙaci hakan. To zai yiwu watakila domin ba ta yi bayani dalla-dalla yadda za fi fahimta ba, ko ba haka ba. Idan kuma ya zamana cewa hijabin da yake sawa daidai hijabi ne wanda matasa yawanci mata suke sawa, musamman zamani yadda ya zo, mun sa akwai hijaban da ana sawa na wato ainihin ana fita da su da sauransu, wanda kuma ba lallai ne ya zamana cewa namiji ya zo ya miki ƙorafi akan haka ba. Idan kin san cewa hijabi ne wanda kin saba sawa, ba ki taba samun matsala ba, to a nan za ki gane ba mamaki ire-iren waɗannan mazaje ne na 'yan iska waɗanda suna zuwa kai tsaye ba don komai ba, su ga yadda za su yi su wato ainihin buƙaci ko in ce neman abin da ya fi cancanta ko biyan buƙata wajen ki, su kama gaban kansu su yi tafiyar su. Zai yiwu ire-iren waɗannan mazaje ne. Idan kin san hijabin ki dai hijabi ne wanda addinin Musulunci ya halatta ki dinga sawa, kuma ko da yaushe kina sa baki da matsala, to wannan matsala, wannan ɓangare zaki iya Ki duba, ki san cewa dole ne kina da dama, kina da hurumi da ba lalle ba ne ki ji umarnin shi ko ki ji abin da ya gaya miki ko ki yi aiki da abin da ya gaya miki. Wala Allah ba shi kadai ba ne, suna nan da yawa waɗanda suna nan wato ainihin suna neman ki da aure, suna so kuma wato yau ki zama matarsu ta sunna. Idan ya zama na cewa matsalar ɓangaren hijabi ne ko ɓangaren sutura, kuma kin san cewa abin da yake buƙatan nan ki yi, ba mamaki kin karatu, kina da wato ainihin sanayya kan addinin Musulunci. Idan kin san abin da yake buƙata ki yi ya ci karo da addinin ki, addinin Musulunci, kina da dama wanda ba sai lallai mun baki shawara ba. Kina da hurumi, kina da iko da zaki wato bijire da umarnin shi. Kina da iko da zaki ce mishi, "Kai, wannan lokaci ne da gaskiya wannan abin da kake so in yi nan ya saɓa wa addinin Musulunci wanda ba zan iya yi ba, ko ba tarbiyyar da aka bani a gidanmu ba ne." Ki bashi wato ainihin ki gaya mishi cewa ka yi haƙuri, watakila idan lokaci yayi, idan ka aure ni na shiga gidanka, ko ma ya kake so za ka iya ka gani, zan iya yi duk shigar da kake so idan dai a gidanka ne, amma yanzu ba aure muka yi ba, ka yi haƙuri, wasu abubuwan ba zan iya ba. Idan ya zama na cewa ya ji abin da ya gaya mishi, to a nan za ki san cewa yana nan ne tsakani da Allah, ba tare da wato ainihin neman wani abin wato ainihin biyan buƙata tattare da ke ba. Idan kuma kika ga cewa ya amince ga, ya wato bijire ga wannan umarni, ya kama gaban kanshi, to ke karan kanki kin san cewa ga irin mazajen, ga kalar shi, ga yadda yake, ba mamaki ya zo ne kawai shi ɗan iska ne, ya zo ne kawai ya ci moriyan ganga ya yada kore, kamar yadda wasu mazajen suke yi. Ke karan kanki kike da wato matakin da zaki iya ɗauka da kuma shawarar da zaki iya samar wa ainihin wa kanki akan halin da yake ciki a yanzu. Iya shawara ta kenan. Amma idan ba haka kika yi ba, kawai za ku ci gaba da rayuwa ne, za ku ci gaba da zama a hakan ba tare da wato kin samu biyan buƙata ko kin kai ga matsayin da ya aminta da ke a hakan, da hijabin da ko babu hijabin. Domin yau kika sa ƙananan kaya, ba ma shi ba, yau kika fita da ƙananan kaya ko ƙananan hijabi, idan shi bai tsayar da ke ba, idan wasu ba su tsayar da ke ba, ko da dama waɗanda za su tsayar da ke a hanya, kuma ba za su so ki da wato ainihin da zuciya ɗaya ko da aure da sauransu ba, za su so ki ne kawai da iskanci da wato abubuwa makamantansu, wanda ke karan kanki kin san cewa abu ne da wato ainihin addinin Musulunci ya yi hani ga hakan. Kawai shawarar da ni zan iya baki kenan, ki zauna ki tunani, ki duba ki gani, idan ya cancanta to falillahi hamdu, ki yi mishi shigan da yake so, wanda in ya zo zai ji daɗi. Idan har kin tabbata yana son ki tsakani da Allah, yana so ya aure ki. Idan kuma kin ga ya ci karo da addinin Musulunci, gaskiya ki dakatar, ba lallai ba ne kuma ba dole ba ne, ke musulma ce. Shawara ta kenan.
Madalla. Shawaran da zan baki, ke kika san irin shigan da kike yi. Wala Allah kina zuwa mishi ne a wato doguwar hijabi kamar da ya yi bayani a kodayaushe. Kuma a gaskiya an ce neman aure za yi, ba ce ki fito tsirara ba, ba ce ki nuna tsiraicinki ba, ba ce kuma ki fito wato ga ki nan dai ba, amma dai za ki saka kayayyakinki daidai a jiki da kuma ɗan ƙaramin mayafi wanda zai fito, wanda shi ma zai ganki. Amma idan daga baya aka yi hakan, ya riga da ya ganki a haka, to ya kamata yanzu ki dinga saka kayanki na mutuncin da kika saba. Ko masu wa'azi suna yawan yin maganan cewa idan har mace tana nan tare da namiji, ko da yake wannan dai ba a yi aure ba, ina kira ne ga mata, matan auren da suke gidaje, a rage saka hijabi, a rage ɗaura jiko ɗan kwali a kai, domin za ku ga cewa wari da sauransu haka kai yake wari a koda yaushe.
Ko zani a ƙirji.
Idan kana gida ko kuma zani a ƙirji. A zani a ƙirji ma wani yayi yana son haka.
Ba ma so. Ko kaba.
Ko kuma gende rigar da ake ce da shi 'yan ƙasa nan suke ce ma kaba, kamar da barista ya yi magana. Domin a gaskiya za ka ga cewa yana ɗaukan wari da dama, musamman ma kai.
Cizo za ta
Mace ya kamata a dinga barin kai iska na shiga, domin me sa ya kauce warin da yake ciki. Shawara ta kenan, ke kika san yadda wato kike irin shigan da kike. In kin san kina saka doguwar hijabi kamar da kike faɗa a koda yaushe, ya kamata ki rage idan har ya zo. Shawaran da zan baki kenan. Injiniya, lokacin masu kallo da sauraron mu ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wannan gida mai albarka, Hausa Bakwai, ina muku fatan alheri tare da fatan kuna tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ina kallon ka a koda yaushe, sannan ina ma fatan alheri. Sunana Idris Aminu, wanda aka fi sani da Babangida Ɗan Gora, matashi ɗan gwagwarmaya.
Madalla, mun gode.
A yanzu haka ina ganin yau kwana na uku ke. Ni a kowane lokaci ina zaune a yankin Birnin Gwari, wani gari da ake kiransa Uduwa. A gaskiya Wani ɗan tsokaci zan yi akan wannan rashin zaman lafiya da muke fama da shi, amma alhamdulillahi ta wani gefen idan ban manta ba, akwai wani lokaci da har nake tambayan ka, na kira ka direct call, nake tambayan ka cewar wai Alhaji Haruna, kana ganin wannan masifar za ta ƙare? Ka ce za ta ƙare. Wallahi ban yi zaton haka ba.
Haka ne, na gaya ma haka.
So amma ka san ita rayuwa yadda take, kuma cikin ikon Allah muka samu sauƙi.
Haka ne.
A yankin Birnin Gwari, alhamdulillah, saboda bana al'umma sun yi noma.
Sun yi noma, haka ne.
Kuma waɗanda aka yi zaman sulhun nan da su da yaransu suna shigowa cikin gari su yi harkokinsu, ba mai ce musu komai. Hasali ma idan ka taɓa su ko kai musu wani abu wanda ba shi kenan ba na rashin ɗa'a a cikin gari, sukan iya kai ƙara police station, sukan iya kai ƙara wajen ma'aikata a ɗauki mataki. So ka ga wannan zaman lafiya kenan.
Gaskiya ne haka.
To sai dai ka san dambu in yayi yawa baya jin mai. A gaskiya ina miƙa godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, wato Uba Sani.
Sani.
Wallahi ban san shi ba, bai san ni ba.
Haka.
Wataƙila sai dai in wani na kusa da shi ya taɓa cin karo da bidiyo ɗina a TikTok, amma dai a zahirance bai san ni ba, ni ma ban san shi ba. So amma idan mutum ya yi abu na a yabe shi, ya kamata a yabe shi.
Dole.
Wannan sulhun da ya yi ya zama alkhairi Saboda al'umma sun samu sauƙin rayuwa.
a gare ku, haka ne. Gaskiya ne.
Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya ɗorar da wannan zaman lafiya.
Kin ga abun da nake faɗa a Birnin Gwari.
Yau gashi za ka kwarara hanya tun daga kan Kaduna har zuwa Buruku.
Har Buruku.
Har ka je Udu, ka je Kuriga, ka je Birnin Gwari, ƙarfe 8 na dare, ƙarfe 9, ƙarfe 11, motoci na tafiya. Ba za ka ji an ce yau gashi an tsare wani mutum an yi kidnapping ɗin shi ba. Da dai sun ɗan fara su tare, su fashi, su ɗan anshi wayoyi da sauran abubuwa, amma za su yi, ba sa kidnapping. So ka ga wannan wani sauƙi ne aka same shi. So kuma har ila yau dai gaskiya ba mu jin akwai wani matsala a wannan yankin, saboda sojoji ma suna iya bakin ƙoƙarinsu ganin an zauna lafiya a yankin. So duk abin da yake wanda za a nuna kowa 'yancinsa ana yi iya bakin gwargwado. So don haka sauran jihohi shawarar da muke ba su, Arewa tamu ce, ya kamata su gane cewa kowane yanki, kowane gwamnan jiha ya ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya a jiharsa.
Shi ne kawai.
Mutanen nan tun da har suka buƙaci wannan sulhun, duk inda suka ce suna son sulhun nan kawai a yi da su, a zauna lafiya. Saboda idan ba a yi sulhun nan ba, yadda ka san ɓauna ce a cikin daji, haka suke. Sun riga sun zama dabbobi, ba sa iya gane komai. Amma sulhun nan shi ne zai sa mutanen nan su rinƙa shigowa cikin gari, su gane wai rayuwar ɗan adam ma ashe tana da muhimmanci. Musamman a cikin gari za su ga suna mu'amala da mutane, su hau mashin a wanke masu, su yi wannan, su yi hankali kwance. To ka ga wannan abu ne wanda yake na a yaba. Gaskiya abu ne na a yaba. So amma abun da ni zan ƙara ba da shawara a nan shi ne, ya kamata a ce gwamnoni, kowane gwamnan jiha ya ƙoƙarin ɗaukan mataki na gaggawa kamar yadda gwamnan jihar
Kaduna ya ɗauka. In an bar shi ba?
Kuma Katsina ma alhamdulillah.
In an bar shi.
Kamar yadda Uba Sani
tarayyar ce matsala.
A cikinsu akwai
na Kaduna.
Kamar abun da shi yanzu yake
faɗa. Mafi akasarin su ba barin su, ana sa musu biriki.
Tun da ya zaman lafiya ne da sai ya haƙura ya sauke duk wani kaya da ke gaban shi. Ya zo a zauna lafiya, ai ba wani abu ne. Ko? So Ubangiji Allah ya rufa asiri.
Amin Amin ya Rabbi.
Allah ya rufa asiri.
Madalla, mun gode.
Amin. Madalla, mun gode.
Madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Wa alaikum.
Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan birnin Kaduna, Najeriya. To kun tashi lafiya, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Na gaishe ku, ban ƙyale kowa ba a cikin ku, Allah ya taimake ku.
Amin.
To zan ɗan yi sharhi akan wannan sharhi da kuka yi na garkuwa da mutane. To tsakani da Allah, wannan abu da yake faruwa a nan arewacin Najeriya na garkuwa da mutane, ina so ku sani wannan garkuwa da mutane da yake faruwa fa iyakacin arewacin Najeriya ne aka fi yin wannan abu. Arewacin Najeriya ne. Duk yawanci daga ka tsallaka ka bar Lokoja, Lokoja ma ana ɗan taɓawa, amma Lokoja arewa ce. In ka bi wuraren Ondo, Ekiti, Osun, Ibadan, Lagos, waɗannan abubuwan duk ba a yin shi.
Kaji direban babbar mota.
Mu nan an samu wasu ɓata gari sun zo sun koya wa mutane wannan muguwar ɗabi'a wanda in za ka yi adalci a cikin garkuwa da mutanen nan, an dai san majority wanda suka fi yin shi an san Fulani ne, amma ana samun daga cikin Hausawa wanda su ma suna zama informer na wannan garkuwa da mutane.
To meye maganin wannan abu? Shawara, ni shawaran da nake so in ba gwamnati akan wannan garkuwa da mutane. Na farko dai gwamnati ta dinga wa mutane adalci, a dinga ma kowa adalci, kowane ɗan ƙasa kamar yadda suke son 'ya'yansu su ma su so 'ya'yan wa'inda suke mulki. A ƙasar nan gaskiya ba adalci. Yawanci wanda za ka ji suna ƙorafin sun shiga garkuwa da mutanen nan suna maganan ba a musu adalci, wasu kuma son zuciya ne yake kai su yin garkuwa da mutane. Dan abin wallahi yanzu ya wuce duk yadda mutane ke tunani. Kuma akwai wanda suke wani sharhi cewa akwai mutanen da suke ɗaukan nauyin wa'innan garkuwa da mutane, 'yan garkuwa da mutane, 'yan ƙasan waje. To wanda duk wani ɗan ƙasan waje zai zo ya koya ma wani muguwar ɗabi'a ba, wallahi nan gaba sai mutum ya yi da na sani me yasa ya koyi wannan mugun abu. To a shawara dai gaskiya, bayan wannan kuma su iyaye suke ringa sa yaransu a makaranta. Yaro ya taso a sa shi makarantar Arabic, a kuma sa shi makarantar boko, yaro ya taso da ilimi. In mutum ya san Allah ya ce, Annabi ya ce, ba zai zo ya ringa kashe mutane da gangan ba. Wannan kenan. Allah dai ya kawo mana sauƙin wannan al'amari na kidnappers ɗin nan. Sai wannan baiwar Allah da kike neman shawara akan wannan mai son ki cewa ya ce sai kin ɗaga hijabi ya ga yanayin suranki. To gaskiyar magana ina so in gaya miki baiwar Allah, ki hankali da maza. Akwai wanda zai iya ya nuna miki cewa yana so ya aure ki, yana so akwai abin da yake so ya kai ma target. In ya ci target ɗin shi ya samu ya gani auren kina da shi, to yaudarar ki zai yi. In dai son ki yake ya ce wai kin ɗaga hijabin ki, ai hali ake so ba wai wani hijabi ba. Shi bai san yadda kike ba ne. To ni ina so in gaya miki ki hankali da shi, yana so ya yaudare ki ne. In kuma yana son ya ma san abin da ake ciki, ya aika gidanku ya bayar da kuɗin auren ki. In kun yi aure ko me kike so, ko me yake so.
Kar kuma ya je ya ga ba irin wanda yake so ba.
Ƙarya ne. Kar ki mai ƙarya ko kina mai ciko ne ko wani abu, wani abu.
Eh, a cuci maza.
Ba ciko kike ba, ba wani abu ba ne kike. Kar ki dai ɗaga mai jikinki. Ya aiko kuɗi in ya aure ki, ko menene ma in zai gani zai gani. Ni shawarar da zan baki kenan, saboda maza da kike gani wani yana so ya amfani da wannan daman ne ya gan ki ko ya je in baki wasa ba ma ki ɗaga hijabin ki yayi hoto ya ringa tura ma duniya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daga nan birnin Kaduna, Najeriya. Ku tashi lafiya.
Madalla, mun gode Ali Ibrahim Ƙaura. Gaskiya mazaje sai a
hankali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Hausa Bakwai.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Alaikum salam.
Ko kuma jami'a.
Madalla.
To na farko dai ina jinjina muku kuma ina ƙara jinjina muku akan shirye-shiryen ku da kuke yi na talabijin. To ni zan tsoma bakina akan ziyarar shugaban ECOWAS da ya kawo Burkina. Shugaban ECOWAS in ya kawo ziyara Burkina an mishi gagarumin tarbo, ko wata ƙasa ya je, ko Nijar ko Mali ko Burkina, za a tare shi. Ai ba da shi ba ne aka ɓata, da ECOWAS kin ce aka ɓata. Kuma wayanda suka ɓata rawar da tsalle, shugaban ECOWAS na da wanda ya yi manda biyu shi ya lalata duk abubuwan da suke cikin ECOWAS.
Tinubu.
Saboda shi ya kawo kura da fatar akuya ya sa a cikin ECOWAS, kuma a bakin shi aka ji. Ko da shugabanci ne yake, ya bar shugabanci, amma mu har gobe Mali da Burkina da Niger ba mu yarda ba da tsohon shugaban ECOWAS, shi ne ya lalata dangantakar mu da ECOWAS, tunda shi ya kawo Turawa ya sa a ƙasar mu. Dan me lokacin da abin da zai sa mu ce muku shi ya lalata, ai Najeriya Ingila ta mata mulkin kai. Me yasa ta koma Amurka? Ko kuma Ingila ta tsoma mata baki ta ce mata dan me? To kuma wannan kenan, dawowar ba ta hana a yi sulhu, amma ba a koma ECOWAS ba. ECOWAS har gobe ka koma, ka koma Faranshi. Wannan babu zancen ƙasashen Mali da Niger da Burkina su koma ECOWAS, amma babu abin da zai hana mu dangantaka da su. Ai ƙasashen Afirka dukan da suka yi iyaka, an ka ɗauke su ko ina kan iyaka 'yan uwa ne. Mu ka ɗauka tun daga Kebbi, abin da ya kai har Gadira, ko kuma abin da ya kai har Monguno. Ai in ka ɗauka daga cikin Nijar, daga cikin Najeriya, yaren mu ɗaya. In ka ɗauka daga Yobe ka shigo daga cikin Nijar, daga cikin Najeriya, yaren mu ɗaya. In ka ɗauka daga Jigawa
Daga cikin da wajen yaren mu ɗaya. In ka ɗauka daga Katsina, ciki da waje yaren mu ɗaya. In ka ɗauka daga Dosso zuwa Sokoto da Kebbi, duka yaren mu ɗaya. To me zai hana mu yi cuɗanya? Abubuwan da suke hana mu cuɗanya da waɗannan ƙasashen, na farko akwai 'yan farar hula waɗanda suke da a Nijar suke a waccan gwamnatin da mu ne muka zaɓe ta. Ni nake magana da wannan, mu ne muka zaɓe ta gwamnatin, kuma gwamnatin wannan in tana saurare, in dai magana ta san ko ni waye, tunda ni ba ƙaramin matsayi gare ba a biran gwamnatin da aka rusa. Amma waɗansu mutane kamar yanzu wannan mutumin Malam Sabiu wanda aka yi da da shi yau Litinin, ai ba da yawa ba ce ba, zagin Nijar ne da shugabannin Nijar.
Akwai zafi.
Da wannan Yusuf yake da su Malam Sabiu wannan, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wannan ana sauraron da an mutane ta waɗannan mutanen kasuwoyin Babura da Garki da Maigatari da Mai'adua ma da dolar mace da duk mace da kasuwar da muke ci a Dutse.
Wai da Ɗan Bilki Komanda.
Ɗan Bilki Komanda.
To wannan shi ne ke kawo rashin sasanta, kuma mutane ba su gane ba. Mu wannan tankiyar ta 'yan farar hula ba ta sawa mu ɓata tsakaninmu da 'yan Najeriya da 'yan Nijar. A'a, a duk ɗan Nijar kin da ke kan iyaka, in ƴan uwansu ba ta arme a Najeriya, da can asali 'yan Najeriya suna arme a Najeriya, amma a yanzu 'yan Najeriya nawa ne suke arme a nan garin da muke? To a gaskiya waɗansu mutane suke waɗin maganganun da suke harzuka mutane, kamar magana na ta ɗan farar hular nan wanda sunan garin su ma ya faɗi, ko dan kuma ƙarya yake, ɗan Nijar ne. Ɗan Nijar ne ga ni in banda ba zai yarda ba mai zantawa da shi sai har garin su ne in gaya muku. Ɗan Nijar ne 100%. Ai mu mutane ne wanda mun shekara 70 da wani abu. An muka kalle ka da kallon fuskarka da gashin kanka.
Ka san daga inda ya fito.
Wallahi mun san ko kai ɗan wata ƙasa ne.
To.
Tunda mun zauna a ƙasashen Larabawa, mun yi Sudan, mun yi Saudiya, mun yi Ghana, mun yi ƙasashen Afirka nan, wasu Afirka babu inda ba mu je ba. Kenan mun san yawanci in na ga Kotoko na san Kotoko ne. In na ga Kilba na san Kilba ne. In na ga Margi na san Margi ne. In na ga Michika na san Michika ne. In na ga Shuwa na san Shuwa ne. In na ga Mandara na san Mandara ne.
To.
Ba wai ko Mandara ko wace irin Hausa kai na sani.
mutanen ƙasar
To amma a gaskiya mu babu wani tashin hankali tsakaninmu da zai hana mu sulhunta da ƙasashen da muke makwataka da su, mu 'yan jamhuriyar Nijar. Kawai waɗannan mutanen da suka bar Nijar suka ɗauki kwangila ake ba su kuɗi su koma wani gidan radiyo su zazzagi mutane ko su zazzagi Nijar ko su sa mutanen Nijar ba su da hankali. Wani abin mu shi ne yake harzuka mu. Wani abin da kuma wannan wasa wuƙa ne a gaban doki, babu abin da zai wa Nijar. Ƙarya ce wai an yi kashe-kashen soji zamanin Tchiani, wani wane ne. To kashe-kashen soji da aka yi da can da aka kai hari da Inates da Shinabar a zamanin Isuhu da Bazoum, babu farar hula, me yasa ba su zo suka faɗi ba? Wassalam, ni ne mai sauraron ku daga nan jamhuriyar Nijar.
Madalla, mun gode tsohon direba. To ni ma sai a gaya min daga inda na fito.
Ni tambayan da zan yi ma dattijo, ya aka yi ranar da muka yi shiri ma ya yi shiru, bai turo da voice?
Bai turo ba.
Ƙila bai da WhatsApp, bai da
ko maimaici ya saurara, ba mamaki. Ko an gaya mishi.
Ƙila bai kusa da waya.
Ai bai ci.
To idan haka ya kasance, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Musamman Maimuna Abdullahi, Yaya Barista da Abdulaziz Garba.
Na'am, mun gode.
To na gaishe ku, na gaishe ku.
Muna godiya.
Fitowar da na yi game da 'yan ta'adda, 'yan kidnapping. To a gaskiya daman shekaran jiya ko yaushe ne mun yi magana ba mu ba ma so a yi sulhu nan. A gaskiya fi
Gaskiya ni ma ban son sulhu.
Allah.
Domin sulhu da su aikin banza ne, aikin banza ne. Duk wani wanda ya saba da sata, ta'addanci, kashe mutane, to wallahi ko an yi sulhu da shi aikin
Aikin banza ne.
Kun ga ai sulhun ma wanda Suka yi kabilanci suka kawo ai sulhun da su, ai yawanci 'yan uwansu ne, kabilarsu ne ta jini.
imani ya fita mishi.
Sanda aka kashe su Sarkin Gobir da ɗumbin Hausawa har a masallatai an kashe su, an yi fyaɗe. A wannan lokacin ba su ce ƙala, burinsu ya biya. An kashe babban sarki na tarihi da sauran manya-manyan 'yan kasuwa. Sai yanzu ne suke fitowa su wayannan malaman ne, musamman masu kabilanci ne, wanda ko a wajen tambayoyin ana yi musu, za ka ji Da harshen su. Ni ban taɓa jin wani Bahaushe in an ya ce ai ni Bahaushe ba ne. Shi a bakin Bafulatani za ka dinga ji asali na Bafulatani ne, waye waye. Daga baya kuma a zo ana wani Hausa Fulani.
Na gode maka.
Wallahi yaudara ne, yaudara ne. Kuma matsalar Najeriya sha'anin federalism, federal ɗin nan da suke yi, shi sa mun ba ma goyon daman a yi jamhuriya ta federal. Matsala ne wanda yawanci ba za a iya kai tsaye a yi wani abu ba, shi an ba da, domin su Najeriya tsarin Amurka suka ɗauka a wancan lokacin ne, ba tsari ba ne mai kyau. Shi sa ake samun jinkiri a wajen kashe su wayannan wanda a cikin kaso 100 an bincika. Shi sa ake cewa mafi yawan su Fulani ne, wato ga ilimin aka zo ƙirga, in mutane suka kai kamar 90 ko abun nan, yawanci ba a ganin sauran, sha ce wane ne, ko a makaranta haka ake yi. Yanzu ma ana zaɓe, wani mai ƙasan 60 yake samu, 'yan adawa su samu 40, amma idan aka zo shi ya ci. To dalilin da ake cewa Fulani ne 'yan ta'adda saboda wannan. Kuma su Bello Turji ne sun fito sun da kansu sun ce kare aikin Fulani suke. Yawancin Fulani da suke kamawa wannan sun rasa wanda za su kashe ne, su ba su kashe Fulani, sai da ɗan ƙwace musu abu ko aikin lafiya ce a turo kuɗi a bar su. Mafi yawa Hausa suka fi kashewa. Gaskiya fi sabilillah, gaskiya a faɗe ta, a daina kare karen wasu ababe da sauransu. To kun ji yadda matsalar Najeriya yake. Muddin aka yi sulhu da mutanen nan, to wallahi in suka koma, domin muna gaya muku ba za su yarda da aiki ba, sun saba da sata da kisa To shine matsala yawancin ƙasashe.
da taɓa manyan kuɗaɗe. Riƙe manyan kuɗaɗe.
Kafin a yarda da yafiya, shi an yi shari'a tukun, haka ake yi, ba wai kai tsaye kawai a yafe mutum ba. Qur'ani ma daman bai yarda da wannan ba, an ce wanda ya kaza a yi masa kaza. To kun ji matsalar Najeriya kenan. Gaskiya kiranmu shine a ci gaba da kashe su, a ci gaba da kashe su. Jirgin sama da yake a yanzu ana ta kashe su, wallahi kun san ba take za a yi ba, domin ba fito na fito ba ne, ɓoyewa suke a sunkuru su kama mafi yawa 'yan kasuwa. Makiyaya ba su cika kama su ba, ko sun yi su dan sace, amma ba su kashe su. Daga sun ga fiskan mutum, kun san shi Bafulatani asali ai daga an gan shi an sani, amma suka ga mutum baki baki kashe shi suke yi. To shi sa abin da za mu iya faɗa kenan, a ci gaba da kashe su, sulhu ba mu yarda da shi ba. Kuma zancen sirrin gida, a gaskiya ita wannan matan ya ci da yake yanzu akwai waya, ta yi filmen daidai wajen kafofinta da hannayenta da fuska, daidai wannan wajen, ko da ba za ta iya ganin zahiran ba, sai ta tura masa. Wannan shi ne mafi cancanta, kuma gaskiya muna bayan shi, domin waɗansu kafafuwansu ya lalace da sauran shi, an yi auren kuma a zo a yi saki.
Abin da yake nema ne.
To abin da zan iya faɗa kenan. Na gaishe ku, na gaishe ku, ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da ɗan'uwa Adamu Sadu da duka al'ummar duniya gabaki ɗaya. Hassan Aloga daga Libreville, a huta lafiya, Hausa Bakwai.
Madalla, mun gode babban yaya, Allah saka da alkhairi.
Malam Hassan Aloga, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraruwan al'umma.
Wa alaikum
Da fata Lafiya.
salam. Kwana biyu. Uwar gida ta.
Alhamis. To Maimunatu, barka ki ba da fitowa, ya aka yi ne?
Barka.
Ina gajiya ne? Uwar gida ran gida, uwar gida mai capacity. Barin miki take to mai gida na, na gaishe ka. Yaya ba ni takama, na gaishe ku. Na gaishe ku da kyau da kyau. Ina ganin da mutane, na ji kuma duk abin da kuka, amma ba zan iya ba da wani bayani komai ba. To wace bari in gaishe ku, in ce naku Baba Zuwa ko ku salamu alaikum.
Madalla, mun gode uwar gida gidan Abdulaziz
Baba Zuwaira ta, mun gode sosai.
To, madalla, mun dai kawo ƙarshen wannan shiri. Kafin mu rufe, zan ba mu kowanne daga cikin ku ƙarshen magana. Abdulaziz Garba.
To muna godiya ga duk waɗanda suke sauraron mu, mun gode sosai. Allah ya bar mu tare, Allah ya ƙara mana danƙon zumunci. Sai gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu, insha Allah.
Barista Yaya.
To madalla, mun gode ma wanda suka kasance tare da mu. Madalla.
To kun dai ji yadda muka tattauna game da wato ƙasar Najeriya, sai kuma wannan baiwa Allah da take buƙatan shawara, saurayi yake so, ta nuna wato yanayin jikinta. A madadin abokan aiki na Abdulaziz Garba Barista Yaya tare da Injiniya Adamu Sado, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sado, muke ce da ku mu huta lafiya, sai kuma gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.